Ƙaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 3 cikin watan Mayu, shekara 2022. Fa'idodin azumi, fa'idodin azumi. Inda aka ba mu karatu yana daga Korintiyawa Sura 9 aya 24 zuwa 27. Korintiyawa Sura 9 aya 24 zuwa 27. Shin ba ku sani ba cewa waɗanda suke gudu a cikin tseren gudu na da yawa, amma cewa ɗaya ne wanda zai yi nasarar samun ladan? To a yi gudu domin a samu wannan ladan. Kuma duk mutumin da yake ƙoƙari ya sami nasara yana da tawali'u cikin kowane abu. Yanzu sun yi haka don samun kambi mai lalacewa, amma mu muna hangen kambi mara lalacewa. Don haka ni nake gudu ba kamar yadda ba tabbas ba. Don haka sai in yi yaƙi ba kamar mai dukan iska banza ba, amma ina kiyaye jikina, ina kuma kawo shi cikin biyayya domin kada ta kowace hanya lokacin da na yi wa wasu wa'azi ni kaina in zama wanda aka watsar. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa ya kuma ba mu fahimta a cikin sunan Yesu. Amin. Ayar haddacewa da aka ba mu har yanzu tana daga inda muka samu karatu. Korintiyawa ta fari Sura 9 aya 25. Korintiyawa ta fari Sura 9 aya 25. Kuma duk mutumin da yake ƙoƙari ya sami nasara yana da tawali'u a kowane abu. Yanzu suna yin haka domin samun kambi mai lalacewa, amma mu kuma mara lalacewa. Korintiyawa ta fari Sura 9 aya 25. Korintiyawa ta fari Sura 9 aya 25. Kuma duk mutumin da yake ƙoƙari ya sami nasara yana da tawali'u a kowane abu. Yanzu suna yin haka don samun kambi mai lalacewa, amma mu kuma muna yin haka domin mu samu kambi mara lalacewa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar wannan a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Fa'idodin azumi, fa'idodin azumi. Kaunataccen Ubangiji, azumi yana iya zama kamar abu mai wuya ga mutane da yawa, amma akwai fa'idodi da yawa a cikinsa. Wato, kaunataccen Ubangiji, azumi abu mai wuya ne, amma akwai albarku da za a iya a mora. Wayannan abubuwa da za a mora shine ake cewa fa'idodi. An ce mana akwai fa'idodi da yawa cikin yin azumi. In dai kawai za a iya sarrafa ciki, wato me ake nufi? A tabbatar cewa ana iya kame ciki. Kamewa a nan ya nuna cewa ana da iko bisa kan ciki. Kaunataccen Ubangiji, na farko, abin da za a iya mora daga azumi shine azumi hanya ce ta kiyaye naman jiki. Menene ake nufi a nan? Azumi hanya ne na horon jikin mutum, mutum ya hori jininsa da namansa. Duk wani mai yawan yin azumi tare da nazarin Littafi Mai Tsarki da kuma addu'a, to za a ga cewa an sami sauƙi na zama masu rayuwa mai tsarki. Kaunataccen Ubangiji, idan ana so a yi rayuwa mai tsarki, to lalle a tabbatar ana yin azumi. Azumin nan ba wai ana yin ta ita kaɗai ba, sa'alin da ana yin ta, ana yin ta tare da nazarin Littafi Mai Tsarki, wato a yi karatu, a yi koyi daga Littafi Mai Tsarki. Na uku kuma, a tabbatar cewa azumin nan ba kawai da nazarin Littafi Mai Tsarki ba, amma har da yin addu'a a kai. To wannan shine zai kawo rayuwa tsarkaka. Bari Ubangiji Allah ya ba da alheri da ikon yin haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, idan aka duba kuma aka lura cewa an fara sha'awa jifa-jifa, wato mugun sha'awa, to hakan nan yana nufin zunubi ya fara gusowa kenan domin ya mamaye kaunatattu. Don haka idan muka yi luran nan muka ga cewa muna mugun sha'awa jifa-jifa, abin da ya kamata mu yi shine sai mu sanarwa kanmu azumi, wato mu gabatar da azumi cewa to bari in yi azumi. Kaunataccen Ubangiji, yayin da ake azumi, ruhu zai samu ikon sarrafa jiki, haka kuma zai yi shi da kyau. Sa'an nan za mu ga cewa sha'awar nan ta mutu. Kaunataccen Ubangiji, bayanin shine duk lokacin da muna azumi, to lalle muna horon jiki ne, muna kwantar da jiki, muna horonta, muna danne ta. Amma kuma a lokacin nan idan muka haɗa da nazarin Littafi Mai Tsarki da kuma yin addu'a, to muna haɓaka Ruhu Mai Tsarki kenan ta bunƙasa, ta mamaye mu cikin rayuwar mu. Don haka Idan muka yi wannan, za mu sami ikon sarrafa jikinmu da kyau, kuma sha'awar za ta mutu. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, dalili da ya sa mutane da yawa sun faɗi daga alheri, wato sun kasa, ba su yawaitan yin azumi ba. Rashin azumi shine dalilin da yake kawo faɗiwa. Na ji wasu suna cewa Yesu ya riga ya gama komi a bisa gicciye, wato da Yesu ya mutu, zai mutu sai ya ce ya ƙare. Da haka mutane suka ce ai Yesu ya riga ya gama komi, kuma komin da ya gama a gicciyen nan har ma da yin azumi a cikinta. Kaunatattun Ubangiji, hakika ba haka take ba. Yaya game da Bulus manzo, menene ya rubuta, me ya faɗa? Idan muka dubi Korintiya ta biyu Sura 11 aya 27, Korintiya ta biyu Sura 11 aya 27, shi manzo Bulus ya ce mana yana yawaitan azumi. Yana yawaitan, wato kusan kullum yana cikin azumi. Mu karanta Korintiya ta biyu Sura 11 aya 27. Korintiya ta biyu Sura 11 aya 27. Mu tuna cewa manzo Bulus bayan tafiyan Ubangiji Yesu Kiristi daga barin duniya shine manzo Bulus ya bayyana. To idan an gama komi a gicciye har da azumi, menene zai sa manzo Bulus ya yi azumi har ma wai kusan kullum yana azumi? Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, shi manzo Bulus shine wanda har yanzu yake a cikin Korintiya ta fari Sura 9 aya 27. Korintiya ta fari Sura 9 aya 27, ɗaya daga inda muka yi karatu, shi da kansa yake ya sa jikinsa ƙarƙashin biyayya, wato yana horon jikinsa. Manzo Bulus na horon jikinsa. Kaunatattun Ubangiji, shin kuna sa jikinku ta kasance ƙarƙashin ikon Ruhu Mai Tsarki? To, ya zama dole ne ku yi yawaitan yin azumi. Wato kaunatattun Ubangiji, shawara gare mu shine idan muna so mu yi rayuwa mai tsarki, dole ne mu sa kanmu mu zama masu azumi. Ba wai azumi jifa-jifa ba, amma kulla yaumi mu yawata cikin yin azumi. Idan so samu ne, ko da sau ɗaya kowane mako, a zamanto ana yin wannan azumi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, Galatiyawa Sura 5 aya 16. Galatiyawa Sura 5 aya 16 ta ce, ina faɗin haka, ku yi tafiya cikin Ruhu, amma ba za ku cika shawarar jiki ba. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu yana nuna mana cewa hanya ɗaya tillo na rashin cika sha'awoyin jiki ita ce idan ana tafiya cikin Ruhu. Me ake nufi da tafiya cikin Ruhu? Wato a samu jagorancin Ruhu Mai Tsarki, a samu bishewarsa. A tuna cewa fa shi Ruhu Mai Tsarki shine mai ta'azantarwa, shine mai koyarwa, shine kuma jagorar duk wani aiki na Ubangiji. Shi yasa Yesu ya gaya wa manzanninsa da almajiransa kada su je ko'ina, su jira sai sun samu ziyartar wannan Ruhu Mai Tsarki da kuma baftisma ɗinsa. Don haka a yi tafiya cikin Ruhu Mai Tsarki, kuma haka nan zai faru ne ta wurin yin azumi. Domin kamar yadda muka fahimta, azumi tana danna jiki, tana horon jiki, haka kuma Ruhu tana samu ta haɓaka. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin moran wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da ake azumi, sha'awar jiki tana ƙarƙashin ikon duk mai yin azumi. Kuma ikon sarrafa sha'awar shine babban abin da ke kayar da wannan mallaka da za a samu a wannan duniya. Wato abin nufi, duk waɗanda suka kasance masu yawaita na yin azumi, to lalle su ne za su yawaita ga morar mallaka a wannan duniya. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. A cikin Farawa Sura 25 aya 29 zuwa 34, a cikin Farawa Sura 25 aya 29 zuwa 34, ta nuna mana labarin Isuwa da ɗan uwansa, da masu tagwaye ne, da Isuwa da Yakubu. Kuma Isuwa shine ɗan fari. Sai muka ga cewa Isuwa ya kasa kame kansa game da abinci. Muddin yana jin yunwa bai da haƙuri ba. Kuma a sakamakon haka ne ya yi asarar hakinsa, gadonsa, cewa shi ne ɗan fari. Ya yi asarar hakinsa. Sa'ad da Isuwa ya dage kuma ya yi niyya domin ya ba da wannan gadonsa na ɗan fari a kuma ba shi abinci. Bari Ubangiji Allah ya Kiyaye mana irin wannan tsautsayi a cikin sunan Yesu Kiristi. Mun ga cewa Isuwa ya sayi abinci da gadonsa da matsayinsa na ɗan fari. Kaunatattun Ubangiji, shi wannan ɗan biyun nasa, Yakubu, shi a ranar ya fahimta cewa wannan rana ba ranar cin abinci ba ne, ranar azumi ne. Don haka sai ya ɗauki abincinsa ya ba wa ɗan uwansa Isuwa. Bayan Isuwa ya ci abinci, shi kuma ya shiga yin azumi. Ya ba wa Isuwa wannan betinsa, har ya kara masa da gurasa a kai. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da ba a lura da iko a bisa cikinmu, wato ba mu iya kame cikinmu, to lalle muna sadakar da mallaka ne akan bagadin abinci. Wato duk wanda bai ya iya kame ciki ya zamanto mai sadakar da mallakarsa, ko ta jiki ko ta ruhaniya, domin abinci. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mana irin wannan tsautsayi, ya ba mu alherinsa mu zama masu kame cikinmu, masu horon jikinmu, domin ruhu ta haɓaka a cikin rayuwarmu a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa ba sa cika kadararsu ba saboda rashin yin azumi. Kaunataccen Ubangiji, a kudura don horon jiki a yau ta hanyar azumi na yau da kullum, wato a yawaita cikin yin azumi, kuma hakan nan za a rayu cikin nasara ta wurin bishewar Ruhu Mai Tsarki. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ba mu addu'a wanda tana nan haka: Ya Uba, ina roƙonka ka bani alheri na yawaitan yin azumi a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a: Ya Uba, ina roƙonka ka bani alheri na yawaitan yin azumi a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ansa mana dukan addu'o'inmu a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Ya kuma cika mu da alherinsa domin mu yawaita ta wurin yin azumi. Haka mu hori jikinmu, ruhu kuma ta haɓaka a rayuwarmu a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Labarbaru Sura 24 har zuwa Sura 26. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Labarbaru ta Fari ko Tarihi ta Fari Sura 24 har zuwa 26. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai albarka mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam. Sokoto ki haskaka, Sokoto ki haskaka, Sokoto ki haskaka. Ikkilisiyar Fastocin Kristi na Ubangiji, wato RCCG, gu na 18, wanda ta ƙunshi jihohin Kebbi, Sokoto da Zamfara, tana gayyatar kaunatacce mai sauraro zuwa bitar haskakawarta. Wannan bitar mai hidima shine Pastor Enoch Adejare Adeboye, wanda shine mai lura da wannan ɗarika ta RCCG duniya gabaki ɗaya. Ranar wannan bita shine daga 16 zuwa 17 na watan Mayu shekarar 2022, inda kuma bitar nan za ta kasance cikin birnin Sokoto ne. Kaunatattun Ubangiji, mai gayyata da karɓan baki shine Pastor Ola Adeniji, wanda shine pastor mai lura da wannan gu na 18, wato RCCG Region 18. Kaunatattun Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba da zarafi a mori wannan bita a cikin sunan Yesu Kristi. Kaunatattun Ubangiji, a mara mana baya da addu'o'i. Banda addu'o'i, muna neman a mara mana baya da duk wani taimako da za a iya ba mu na biyan bukatu. Kaunatattun Ubangiji, bisa ga wannan, ga lambar waya idan ana so a tuntuɓe mu. Lambar waya tana nan kamar haka: 08050625384. Maimaitawar lambar waya: 08050625384. Idan kuma ana so a mara mana baya da gudumawar bayaswa, to bankinmu tana UBA. UBA ita ce bankinmu. Sunan banki kuma RCCG Region 18, RCCG Region 18 a UBA. Lambar banki ita ce 1018699592. Lambar banki ita ce 1018699592. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci duk masu mara mana baya cikin addu'o'i da bayarsu. Sai anjima. Wassalam.